Sunana Honorable Hassan Shaibu na Kawari, ma'ajin jam'iyyar APC na jiha, kuma wakili ga wannan kwamiti na mai albarka na sai da form da kuma na submission. Alhamdulillah, zan tafi kai tsaye bisa tambayar ka. Kamar yadda ka tambaye ni, kana neman update na local government nawa ta zo ko kansiloli nawa suka zo. Alhamdulillah, local government ɗin 34 duka, kowace local government ta zo ta sai form nata na chairman da ɗan takarar chairman da kuma na kansilolinsu. Kawai 'yan local government kaɗan ce muka rage, kamar Katsina Central, wadda muke tunanin kansiloli guda biyar ne ko guda huɗu ba su zo ba har yanzu. Kamar yadda ka gani, mun bi tsare-tsare na yadda aka sayar da form, kuma mun bi ka'idoji na dawo da shi. Duk wanda muka sai da form yana kawo mana clearance daga gidan gwamnati. Idan ya kawo clearance, mu bi clearance mu tabbatar da sunan shi ne, sai mu bashi account number ya je sakawa jam'iyyar APC kuɗi account ɗin jam'iyyar APC, ya dawo mana da acknowledgement slip na cewa ya biya wannan kuɗin na takarar da aka bashi, being a chairman ne ko a kansila. In ya zo wanda wannan receipt ɗin, zamu attach receipt ɗin da photocopy na clearance ɗin shi, sai mu ɗauki form na jam'iyyar APC mu bashi. Zai tafi je ya cika. In ya cika, zai dawo mana da shi. In ya dawo mana da shi, muna da record na littattafanmu da muke saka, za mu yi rijistar ɗin cewa ya dawo da fom ɗinmu na jam'iyyar APC kuma ya cika shi a daidai yadda muke buƙata. Tsakanin da Allah, ba mu da wani ƙalubale da muka fuskanta a wannan tsari, saboda in ka lura, tun farko tsarin ne ita jam'iyyar APC bisa jagorancin mai girma gwamna Malam Dr. Dikko Umar Radda ta tsaya ta tabbatar da duk abubuwan da ya kamata a yi. Shi yasa akan wannan abin da har yanzu ba wata matsala da muka samu. Kai ga ne ko jiyau ne, a gaban ka 'yan takarkar nan suke zuwa. 'Yan takarkar nan suna zuwa wurinmu da very respectful, suna zuwa da da'a da biyayya, kuma dukkan su za ga magoya bayan jam'iyyar APC ne. Sun yi ɗan yi wasu abubuwa ma za a gansu. Alhamdulillah, yadda suke zuwa gurinmu dai, suna zuwa a gabanmu da da'a da biyayya da goyon baya ga ita wannan jam'iyya ta mai albarka, jam'iyyar APC. Idan ka lura, ita jam'iyyar APC, jam'iyyar APC kamar babu da wani adawa a jihar Katsina. Duk jam'iyyun ma da za su fito na adawa da ake kallo ba su da wani ƙarfi kuma ba su da mutanen. Mun san jam'iyyar APC tana da magoya baya kashi 99.9 a jihar Katsina. Wato abin da ya sa ka ga fam ɗin ya fi na sauran jam'iyyu kuɗi, saboda APC a cike take a jam'iyyar. So mun yi amfani da wannan ne domin mu rage kaifin 'yan takarkaru, saboda kan mu samu matsala a zaɓen da ba. Saboda in ka lura, idan da mun saki fom ɗin cikin sauƙi, za mu sami yawan 'yan takarkaru. To da an sami yawan 'yan takarkaru, aka ce a tafi aje a yi firamare, nan za a iya samun matsala, a ce ita wancan ya fito, wancan ya fito, sai a kasa daidaito. Amma yanzu alhamdulillah, wannan tsari da jam'iyyar APC ta yi bisa jagorancin mai girma gwamna, kusan za ga kowace local government 'yan takarkarin sun fito kuma sun biya kuɗaɗen su din. Amma mai girma gwamna ya jagoranci reconciliation committee, muka zauna aka ba wa kowanne haƙuri, tunda mun yi adopting shi zaɓe yana zuwa ne a guda uku: akwai indirect, akwai direct, akwai consensus. So mai girma gwamna, an yi taro na stakeholders gaba ɗaya na jihar Katsina sun yarda da ni consensus a jihar Katsina bisa jagorancin Malam Dikko Umar Radda. So saboda haka shi za ga 'yan takarkarar suke zo mana su kaɗai. Mun yarda da wannan consensus din. An je an yi reconciliation committee, sun zauna an daidaita, kowane ɗan takara mun sai da ɗan takara mutum ɗaya fom ɗaya. Alhamdulillah, ka kamar yadda muka sa rana cewa daga Saturday, Sunday za mu gama karɓar fom. To duk ɗan adam jiki yana tsami da ciwo da waye. So mu 'yan kwamitin karɓar fom mun ɗauki gobe za mu bata a zaman hutu, zuwa Monday insha Allah za mu kammala karɓar fom da screening da za a yi musu.